Me yasa wani sarki ya nemi fatawan malamai da wani ya ce shi ya yarda da musulunci gaba ɗaya, amma bai yarda Allah ya magana da Annabi Musa ba, ko bai yarda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba? Dan an ce Allah ya yi magana kenan ya zama abokin magana Annabi Musa, kuma an ce ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil, ashe ya yi abota da Annabi Ibrahim kenan. Saboda haka bai yarda da waɗannan biyun ba. Aka kira malamai suka zauna su wayan masa da kai, ce bai yarda ba. Sunansa Ja'adu bin Dirham. Shi da malamai suka yi fatawa wa sarkin garin cewa ya yanka shi, ya yanka shi ranar sallah. Yace ya ku jama'a, ku sani Allah ya umarni a layya, ku je ku yi layya, Allah karɓi layyarku. Ni zan yi layya da wannan malamin Ja'ad bin Dirham, saboda bai yadda Allah ya yi magana da Annabi Musa ba, gashi kuma a cikin Alƙur'ani, ko bai yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba, kuma gashi a cikin Alƙur'ani. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila wa kallama Allahu Musa takalima. Yace waɗannan ayoyin bai yadda da su ba, to sai a ƙyale shi. Aka kuma kira malamai suka zauna suka warware masa shubha cewa dan an ce Allah yana magana ba ana nufin yema kama da mutane ba, dan Allah an ce ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba ana nufin Annabi Ibrahim ya zama abokin Allah ba. Aka yi bayani, aka warware masa shubha, yace shi dai yana kan fahimtarsa. Aka ce to an bar shi barna za ta shigo wa addini, zai lalata aqidar wasu. Kuma aka kashe shi. Kuma malamai suka sa hannu suka yi fatawa, kuma suka sa hannu akan fatawar, aka kashe shi. Kun ga ashe kenan masu cewa ba za a ce wane da ya aikata aiki aikin kafirci ba ne, wannan ba daidai ba ne a idalaki. Za a iya samu musulmi ya aikata aikin da zai fitar da shi musulunci, kuma za a iya samun wanda ba musulmi ba ya shigo, kuma za a iya samun na ciki ya fita. Sai dai shigowa da mutane da fita da su ɗin ba aikinka ba ne. Kada kawai mutum yana sallah ya riƙe musuluncinsa gaba ɗaya, yana yin komai daidai, saboda ya saba ƙungiyarka ko ɗariƙa ka fitar da shi musulunci. Wannan ba haƙƙinka ba ne. Amma idan musulmi ya faɗi wani aiki ko ya aikata wani aiki wanda ake ganin malamai sun yi ijima'i, dan shi ma idan saɓanin malamai ne akan kafirci ne ko ba kafirci ba ne, to ba za a kafirta shi ba. Amma wanda aka yi ijima'i, dukkan malaman duniya na musulunci sun haɗu, wanda bai yarda da kaza ba za a ce ma musulmi ba. To kaga mutum ya ce bai yarda ba, sai a karantar da shi, a ilmantar da shi cewa wannan abin ga yadda yake. Bayan an ilmantar da shi, an sanar da shi, an koyar da shi, an yaye masa shubaha, an tara masa malamai sun masa bayani, ya ce bai yarda ba, sai a ƙyale shi a ce to dan ka kafirta musulmi ya je ya ci gaba? Ba wanda ya faɗi wannan duk duniya musulunci. To saboda haka kada masu kawo shubaha cewa ai ana kafirta musulmi, ba a kafirta musulmi, sai dai in musulmi yayi abin da zai kafirta, a wayan masa da kai, a ilmantar da shi. In bai yarda ba, to dole a yi masa hukuncin da Allah ya ce.